Wannan Right Honorable Alhassan Ado Doguwa kenan a daidai lokacin da ya fito daga cikin gidansa, al'umma suka zo suna kwasar gaisuwa a tare da shi. Jim kaɗan kafin ya ƙarasa wajen zaman makoki, wato inda yake karɓar ta'aziyyar ɗan uwansa da ya rasu, Malam Suraj Ado Doguwa. Right Honorable Alhassan Ado Doguwa yakan fito ƙofar gida ya gana da al'umma ɗaya bayan ɗaya bayan ya karɓi gaisuwa, kuma sannan ya tattauna da su, ya ji matsalolin da suke damunsu, wanda za a iya magancewa nan take a yi, wanda kuma za a iya ba da shawara da makamantansu a yi. Amma dai har kullum Right Honorable ɗin a cikin aikin al'ummarsa yake ba ɗaga ƙafa, domin kuwa babu yadda za a yi a ce garin Allah ya waye ya kwana a garin Doguwa bayan Allah ba su zo sun kawo masa ziyara kuma sun faɗi matsalolinsu an maganta masa ba. Aikinsa kenan a kulli yaumin idan ya zauna a wannan gari. Kuma dama duk mako sai ya je wannan yanki na ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa domin ya tattauna da mutane, ya ji matsalolinsu kuma a maganta musu. Marasa lafiya a kai su asibiti, masu buƙatar abinci ko takin zamani da makamantansu ya ba su. A wajen wannan zaman makoki akwai 'yan jam'iyyu daban-daban, kai har ma da 'yan Kwankwasiyya, duk ga su nan sun zo yin ta'aziyya dangane da rasuwar ɗan uwan Right Honorable ɗin, wato Malam Suraju. Fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makoma. Mu kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna addu'ar Allah ya karɓi ibadunmu. Amin summa amin.